من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka sanya mu a cikin mabiyansa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. A yau 15 ga watan Rajab, hijirar manzan tsira, manzan rahma sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 1, 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan ɗakin taro ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Imwan, wanda ake ƙaddamar da reshenta na wannan jiha ta Gombe. Bayan sallama ta addinin Musulunci tare da maraba da manya-manyan malamanmu da manya-manyan sarakuna da manya-manyan shugabanni da al'umma ga baki ɗaya, ina fata yadda muka haɗu a wajen nan muka fara taro lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gama da lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya cika mana dukkan burinmu wanda muke fata na duniya da na lahira. Allah ka sa rayuwar da muke yi ta zamanto rayuwa ce mai albarka a gare mu da 'ya'yanmu da ƙasarmu. Allah, waɗannan al'amura da muke gani na rashin jin daɗi a nan da can, Allah ka mana maganinsu. Allah ka taimaki mutanen Falasɗin ka ba su nasara, ka taimaki dukkan musulmin duniya ga baki ɗaya ka ba su nasara, ka agaza musu. ‘Yan uwana, maudu'in da zan yi magana da shi, kamar yadda aka bani cewa in yi magana akan amana. A gurguje, amana yana cikin ɗabi'u kyawawa waɗanda addinin Musulunci ya zaburar da su. Kuma amana ita ce ginshiƙin kawo zaman lafiya da daidaito a tsakanin mutane. Matuƙar mutane suka kasance suna da amana a ma'anoninta guda biyu, kamar yadda muka sani, duk wanda ke karanta littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai na fiqihu da malamai waɗanda suke magana akan akhlaq, zai ga suna kasa amana ɓangare guda biyu. Akwai ma'anar am wadda take ma'anarta mai faɗi, akwai kuma khas wadda take keɓatanciya. Idan aka ce ma'anar am shine na amana, shine ta haɗe ga dukkan wani umarni na shari'a da dukkan wani hani. Wato amanar farko akan ɗan adam shine haɗewar dukkan umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da kuma hani da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce hakika mun bizirar da amana akan sammai da ƙasai da duwar wasu, amma suka kasa ɗaukar ta, ta yi musu nauyi, saboda sun san nauyin takalif ɗin umarni da hani da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi. Amma ɗan adam ya ɗauke ta, domin shi mai yawan zaluntar kansa ne, mai yawan jahiltar abin da zai zo ya tafi ne. Wannan ayar ta take tabbatar mana, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, cewa duk maganganun malamai in ka tara su da suka yi magana akan ma'anar amana ɗin nan, za ka ga tana komawa ne zuwa at-taklif, shine nauye-nauyen shari'a, abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi da abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bari. Waɗannan ababe su ne mutum ya amshi umarnin Allah da hanin Allah da sharaɗinsu da Tabbatuwa akan gaskiya da barin duk abin da Allah zai yi ukuba a kai. To amma ɗan adam ya amshe ta saboda rauninsa da jahilcinsa da zalinsa kansa, domin bai san menene makomar abun ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan shari'ar ta Musulunci ta zamanto shari'a ce wadda mutum zai yi imani ya ɗabbaƙa ta a rayuwarsa da maganganunsa da ayyukansa da komai nashi, ya zamanto addini ne, Musulunci ne. Domin a Musulunci babu taɓa kiɗa taɓa karatu. A Musulunci ga baki ɗaya, ko da wasa ne, irin wasan da Musulunci ya zo da shi a yi shine Musulunci, shi kuma ba a kiransa wasa domin yana da manufa. Duk wani abu na shagala, na dukkan wani abu na raba mutum da Allah, to wannan ba a kiransa Musulunci, kuma ba a kiransa wani istiraha ko raha ko tumanina ko jin daɗi ko nutsuwar zuciya. Nutsuwar zuciya ga baki ɗaya tana cikin addinin Musulunci, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Duk wanda ya nufi ya huta da wani abu ya kama shi kuma ba shi Allah ya ce a nufa ba, to ina tabbatar muku da cewa har abada ba zai huta ba. Ya ɗaukowa kansa da laba gammo ne. Idan mutum yana gani kuɗi ne hutu, to Allah zai ba shi kuɗin kuma ya hana shi hutawa. Idan mutum yana ganin mulki shine hutu, Allah zai ba shi mulkin kuma ya hana shi hutawa. Idan mutum yana ganin samun ɗaukaka da ko ina an san shi shine hutu, kuma sai Allah ya bashi hakan ɗin a bashi kuma ya zamanto ba shine hutu ba. Da haka amanar farko da ya kamata mu kiyaye ita ce amanar shari'a ga baki ɗaya. Da haka amana kuma da ma'anar khas na amana, wadda nassoshin shari'a da umarni da yawa suka yi umarni a kiyaye, kada a tozartar da ita, shine ya zamanto babu ha'inci, babu cin amana, babu dukkan wani abu da aka baka ka kiyaye, ka kiyaye shi, ka bayar da shi yadda Allah ya ce. Wannan shine zaka ga da yawa nassoshin Alkur'ani da malaman fikihu da mutane malamai da suka yi bayani da abubuwan da ya shahara akan harshen mutane, idan aka yi maganar amana, to abin da suke nufi kenan shine duk abin da ya wajaba akan ɗan adam ya kiyaye shi, ya bayar da shi na haƙƙin mutane waɗanda ba shi ba. Kuma waɗannan haƙƙoƙi ɗin malamai sun taƙaita su akan abubuwa guda uku. Abubuwa na farko su ne haƙƙoƙi na dukiya, waɗanda suke dukiyar tabbatacciyar dukiyar da aka tabbatar da ita ta hanyar ƙulla yarjejeniya, kamar ajiya, shine wada'a, a ba mutum ajiya ya kiyaye ajiyar da aka bashi kamar yadda aka bashi. Idan ka koma ita kanta hukunce-hukuncen ajiya ka ga yadda suke, to mu ajujuyoyin da ake bamu mu ajiye, to waɗannan ba ajiya ake kiransu ba. Domin ajiya ita ce in na baka ₦10,000, 'yan dubu dubu guda 10 na ce ajiye min, to ka riƙe wannan 'yan dubu dubu guda 10, ka riƙe su ka ajiye su, ba za ka canza su su koma 'yan 500 500 ba, ko 'yan ɗari ɗari ko 'yan ɗari biyu biyu, ba za ka kashe su ba, za ka bar su a nan gun. Yayin da na zo ka ɗauko min su nafsin abin da na baka ka bani. To wannan ita ce ajiya a shari'ar Musulunci. Amma duk wanda na ba ajiya na kuɗi 10,000 zan karɓa, yana takama yana da kuɗi, duk lokacin da na zo zai bani ya kashe, to wannan ta koma wani abu. A ƙa'idar fiqhul Islami wannan wani abu kenan, yanzu ta tashi daga ajiya. Da haka duk abin da hukunce-hukuncen ajiya da za mu yi a fiqh wanda muka san shi a Musulunci, to ya tashi fa anan. Yanzu wani hukunce-hukunce ne na maliya na daban, domin asalin abin da aka bayar ba kuɗi ba ne ba. Irin wannan fahimtar shi zai jawo kaga ana ta magana akan kuɗin da ake bayarwa a ajiya na saving, kuɗin da ake kaza, kuɗin da ake kaza, kuɗin da ake kaza. To sai mutum ya je ya fahimci cewa ya ma ajiya take a Musulunci. Yayin da aka bayar da ita, aka canza ta, aka kashe ta, aka jefa ta cikin kasuwanci, to wannan ta tashi daga ajiya. To kiyaye ta a matsayinka na musulmi, sai in ka san, sai ku yi dalla dalla da mutum in ya kawo ma ajiya. Shin ajiya da ma'anar ajiyar Musulunci ka bani wanda zan ajiye in kiyaye ma, ko bi ma'anar mudaraba ka bani, ko musharaka za a yi da ita, ko wani menene za a yi da shi, domin duk zai iya shiga ciki da wannan kuɗin da ka bani.
To daga nan kuma sai zamne. Akwai ƙurud, bashi. Shi ma wannan yana daga cikin amanoni na dukiya da ake bayarwa. Ko mun san haɗarin a baka bashi ka da niyyar ma ba za ka bayar ba tun farko. Duk wanda ya karanta hukunce-hukuncen bashi ya sani. Ashe duk wanda zai karɓi bashi ya kamata ya san meye babu bashi a fiƙihu na musulunci, me ake kira da bashi. Yanzu da yawa muna amsar bashi mu yi abubuwa, amma wannan hukunce-hukuncen na bashi da shari'a ta bayar ba mu san su ba. Ko ijarat ko kuma haya, haya gida ne, hawa shago ne, me ya kamata a bada haya, kuma wani ittifaki ya kamata a yi na haya, wa za ka ba haya, mecece haya, duk wannan hukunce-hukuncen musulunci ya zo da shi, sai mutum ya san sa. Akwai kuma da yawa daga waɗanda, akwai kuma waɗanda ake ba ɗan adam na dukiya wanda za ka ga cewa ba tare da wani abu bane, ba tare da ƙulla yarjejeniya aka yi, kamar tsuntuwa da sauransu. Wannan ba a tashi aka ƙulla, wani ne ya jefa wani abu, ya jefar da wani abu ka same shi, ko wani ne ya zo wata dukiya ce aka iska ta kaɗo ta daga gidan wani ta faɗa gidanka, ko wata dukiya ce da ta shiga cikin gonarka, ko wata dukiya ce da ka gani. To wannan hukunce-hukuncenta ita ma shari'a duk amana ce. Duk waɗannan ababen ya kamata a ce ɗan adam ya kiyaye su, ya san su. Shi yasa za ka ga cewa a cikin almausu'atul fiqhiyya sun kawo da duk wanda abubuwa da dama wanda idan ka bibiye su akan amana za ka ga cewa sun kasu kaso biyu. Na farko, abubuwan ma'anar abubuwan da za a ba mutum a matsayinsa na amin, amintacce, ya kula da su. Kamar wannan amanar da muka faɗa ta asali shine wanda aka kulle yarjejeniya da kai akan cinikayya da nau'ika duk na cinikayya kamar yadda muka ambata a sama. Akwai kuma abubuwa na amana wanda kuka shirya da mutane na aro, na mudaraba, na musharaka, na wakala, na dukkan sharɗi, na rahan, duk waɗannan abubuwa, jingina da sauransu, duk waɗannan ababe da hukunce-hukuncensu su ma ɓangarori ne na amana. Akwai kuma ɓangarori na tsuntuwa da duk abubuwan da aka yi, waɗannan su ma duk ɓangarori ne na amana wanda yake da buƙatar kowane ɓangare guda ɗaya da za mu ɗauke shi da ya isa mu yi awa ɗaya ko sama da haka wajen bayaninsa, shi sai dai mu yi a gurguje. Sura ta biyu kuma malaman fiqh suke magana akan amana shine kiyaye sirrin mutane. Kiyaye sirrin mutane. Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min a'zamil amanati inda Allah yawm al-qiyamah, yana daga cikin mafi girmar amana ranar tashin alƙiyama, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Yana daga cikin amana mafi girma ranar tashin alƙiyama, namiji ya kusanci iyalinsa ko mace ta kusanci mijinta, sannan ta zo tana ba da labari ko yana ba da labari. To kaga wannan ita ma manzo Allah sai kira ta daga cikin manya-manyan amana. Duk abin da yake faruwa a gidanki na sirri ke da mijinki, to wannan sirri ne, musamman ma mu'amala ta auratayya. Wannan manzo Allah ya kira shi mafi girman amana, wanda da yawa daga cikin mata da maza da samari, musamman samari yara da 'yan mata yara 'yan auren bana, shekara 2, shekara 3, shekara 10, suna ganin wannan birgewa ce ma mace ta je ta rinka cewa an mata kaza, yau mun sha kaza. Har a midiya kake gani, kaga ana tambaya amarya, ya kika ga mijinki jiya, ya kuka kwana, tana mayami. Ya zama abun kai ka ce ba society ne na musulmi ba. Tare da cewa Allah madaukakin sarki, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan da mafi girma daga cikin girma masu girman amanonin da ya kamata mu kiyaye. Jabir dan Abdullahi ya fitar da hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya bada labari da wani hadisi, wani mutum ya zo ya baka labari, ya kira ka gefe ɗaya ce wani kaji kaji, sannan ya juya da baya ya barka, to wannan hadisin Abu Dawud, manzo Allah ya ce amana ne. Idza haddasa ar-rajulu bil hadith thumma iltafat fa hiya amana. Duk wanda ya ce zo wani kaji kaza da kaza da kaza da kaza, ba sai ya ce ma ba sirri ne ka kiyaye, wannan bai buƙatar haka. Duk wanda a cikin jama'a, a cikin al'umma ya ce wani zo, ko kira ka a waya ya ce kana cikin mutane, to fita daga cikin mutane, ya gefe ka gefe ɗaya ya ce kaji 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 kaji, ba ni shawara kuma ya aka yi ko me ya kamata ya kaji wannan ka kiyaye.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ma amana ce ya baka. Bai halatta ka je ka faɗa wani, bai halatta ka je ka gaya wani. Wato sirrin zamantakewar da take kiyaye mu. Shi yasa da yawa aka ga cin amana ne mutum ya zo ya baka irin wannan magana kuma yana juya baya, ka zo ka faɗa, ai wane ne ya zo ya ce mun ai matarsa ma sun yi kaza, sun yi kaza, wala ya ce amaryarsa kishiyarta ta yi kaza, ta yi kaza, ai ya ce kaza, kai ma ka samu aminanka kana bayarwa. Babu labari magana a tsakanin mutane in ta wuce biyu, to shikenan ta tashi daga aiki, ta watsu. Asirru iza jawaza al-ithnaini faqad intasha. Duk wani sirri in ya wuce mutum biyu fi ba ruwanka. Ni da na ɗauke ka amintacce na baka amana, to kai baka da wani amini da zaka faɗa ma mishi, domin ni amana ta ce na baka. To wannan ita ma kiyaye sirrukan mutane ita ma amana ce. Ya kamata mu kiyaye sirrin da yake junanmu. Duk abubuwan da muke gabatarwa a junanmu na sirri ko na waya, ko ka sa hands free ɗin waya mutum ya kira ka cikin mutane, in za ka sa hands free ya kamata ka faɗa mushi, wane muna tare da mutane yanzu duk suna jin ka, don ya sake yi bayani. In za ka yi rikodin wayarsa ka yi mashara, wane yanzu ina rikodin ɗin wayar da muke da kai. Duk wanda bai yi wannan ba ya zo ya bayyana, ya ci amana. Da yawa yanzu muna ga cin amana, domin wannan musibar da yake haifarwa, rushe dangantaka da yan uwantakar da yake rusharwa, barnar da yake jawowa a cikin society ya fi abu, domin yana sa a saki aure, yana son uba ya daina magana da ɗansa, yana sa shaƙiƙai su daina magana, yana son kishiyoyi su yi zaman gaba, abubuwa musiba daban-daban ga su nan. Yana sa ma shugaba ya ƙullaci al'ummarsa saboda waɗannan da suke yaɗa abubuwan da ake faɗa. Kawai wani ya zo ya rikodin ɗin maganar wani shugaba, maganar wasu mutane suna tattauna a majalisa, ya je ya gaya shugaba, ɗan majalisar jiha ko tarayya ko gwamna ko wani abu, shi kenan ya ce ku ƙyale yan mutanen yankin nan, zan musu maganin, zan yi maganin su, aikin ma ba za a yi ba. Kai kawai ka tsara wannan musibar da bala'in a matsayinka na kai ɗaya da ka ƙirƙiri wannan bala'i. Shi yasa zai zamanto cewa wannan yana daga cikin kuma wannan nau'ika na amana. Duk abin da ka gani a Facebook ko a WhatsApp ko a wani abu, wanda wannan abin da ka gan shi ba mai kyau ba ne ba, to bai kamata ka yi liking ba, bai kamata ka yi comment ba, bai kamata ka yi komai ba. Kai yanzu ka ga wani ya tsitsinewa wani a Facebook, ko an yi raddi ko an ci mutuncin wani, kama shiga comment ka ce ba ku kyauta ba, ina muku nasiha, to ka yaɗa abin. Abin da ake so ka yi a nan gun, kar ka yi comment, kar ka yi liking, kar ka yi komai, sai ka koma private chat na message, sai kamar message, wani saƙon da ka yi a Facebook kuskure ne, ya kamata ka canza shi. Saboda da zarar ka yi comment ka ce ka ji tsoron Allah, wannan abin da ka faɗa, ki ji tsoron Allah, rawan nan da kika yi da tabara ce, ka ji tsoron Allah kaza, to kai ma mutum 5,000 sai sun gani ka kai musu. To su ma da sun gani a cikin 5,000 ɗin za a kasu, wasu su ma su yi nasiha, wasu ce sun samu abin da suke so su ci gaba da yaɗawa. Waye yaɗa wannan abin? Kai ka yaɗa garin wa'azinka. Haka ake wa'azi? Sai ka koma private chat, sai ka ce ma abin da kake bai kamata ba, dan Allah ina ma nasiha, cire wannan posting din. In mai tsoron Allah ne sai ya cire shi kenan, an huta. To ashe duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mu kula da su. Ta'amuli da abubuwan nan fa ta'amuli ne da in ba mu yi wasa ba zai shigar da mu wutar jahannama da sallan mu da azumin mu a kallanta ranar tashin alkiyama. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kalma wanda mutum zai faɗa, shi yana gani ba komai ba ne ba, a cikin raha, a cikin nishaɗi, ana zaman hira kawai zai faɗe ta, amma za ta yi ƙasa da shi a cikin wutar jahannama tafiya shekara 70. Kalmar baka san ma ka faɗe ta ba, wata mai girma ba ce ba. Shi yasa musulmi yake kiyayewa me zai faɗa, me zai yi kaza, me zai yi kaza, domin ya san duk abin da yake ma ana akwai ranar hisabi. Ma'ana ta uku wanda malamai suka ce ita ce mas'uliyat da mutane za su karɓa da manasibul amma da khassa. Shugabanci shi ma amana ce. Wajibi ne da duk wanda ya karɓi shugabanci, shugabanci na gabaki ɗaya, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, ɗan majalisa, principal, vice chancellor, provost, director, amira da ƙungiyar shugaban, ciyaman ɗin masallaci, shugaban miji da matarsa, duk waɗannan shugabanci ne. To duk wannan nau'i na shugabanci ya kamata akwai gaskiya da adalci a ciki. Wallahi duk wayanka da dabararka na tafiyar da ƙungiyarka ko shugabancinka, In dai ba Allah ka sa a gaba ba, sai Allah ya tozarta ka. Ko a duniya in ya ma mai kyau, ta yi ma kyau, Allah ya tozarta ka a duniya domin ka yo U-turn, ka dawo ka gyara. Amma in ya ƙyale ka sai a lahira, to wannan shine babban bala'i. Shi yasa lokacin da nake shugabantar ƙungiya, lokacin da nake shugabantar waje, lokacin da nake mu'amala da mutane, lokacin da nake sarki, lokacin da nake ciyaman, lokacin da nake gwamna, lokacin da nake ciyaman ɗin kwamitin masallaci, lokacin da nake shugaban Izala, Tijjaniya, Kadiriya, ƙungiyoyin addini, Tajdid Umma, duk waɗannan ƙungiyoyin namu, mu tuna fa ko mu zo mu ta rudu akan shugabanni. Mu ma fa shugabanni ne. Mu ma ya kamata a ce yadda muke tafiyar da kuɗaɗen ƙungiyarmu, da yadda muke transparency wajen abubuwa, da yadda muke gudanarwa a aba members da adalci, duk wannan mu ma abin tambaya ne. Yadda za a tambayi gwamna, yadda za a tambayi shugaban ƙasa, kai ma sai an tambaye ka a kwamitin masallacinki, a kwamitin masallacinka, a ƙungiyarki na Inward, a ƙungiyarki na Fonwan, ko duk ma me muka ambata, a duk wani ƙungiyarki na musulunci sai an tambaye ki. Kai ki zata duk hadisan da suke magana akan shugabanni wai kai ka tsira, ba da kai ake ba. In ma baka shugabantar kowa, shugaba ne kai a wajen matarka da iyalanka, sai an tambaye ka. In ba ki shugabantar kowa, shugaba ce ta gida, domin akwai 'ya'ya a ƙasar ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sai ya ce ar-rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Sai fara tun daga ƙaramin shugabanci har ya ce al-imamu ra'in, har shugaba. Wato haka shugabanci yake. In muka ɗauka cewa sai waɗannan manyan su ne shugabanni, kuma da yawa yanzu mafhuminmu mun faɗa ko ma ban faɗa ba, lokacin da muke magana shugabanci muna magana waɗannan kawai. To mu ɗauka shugabanci ga baki ɗaya ne, darakta ne kai, mu'assasa, a duk komai da komai. Don haka wannan amana ce akan mu. Shi yasa Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya fitar da hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka tozartar da wannan amanonin, to jira tashin alkiyama. Sahabbai suka ce kaifa ida'atuha ya Rasulullah, ya za a tozartar da amana? Yace idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Imam Bukhari ya fitar da hadisi, ya ce idan aka jingina al'amari a wanda bai cancanta ba, shugaban ƙasar da bai cancanta ba, gwamnan da bai cancanta ba, ciyaman ɗin da bai cancanta ba, ɗan majalisar tarayyar da bai cancanta ba, sarkin da bai cancanta ba, hakimin da bai cancanta ba, mai unguwar da bai cancanta ba, shugaban ƙungiyar da bai cancanta ba, shugaban ciyaman ɗin masallacin da bai cancanta ba, provost ko permanent sakataren da bai cancanta ba, duk wanda shugabanci, in dai aka ce ana jingina, ana la'akari da shugabanci da yan uwantaka da zumunci da classmate ɗina ne, da muna shiri da shi, da zai rufa min asiri, da ɗan ƙabilan mu ne, da ɗan yaran mu ne, da ɗan ɓangaren mu ne, da ɗan mu, duk ana kula da waɗannan wajen naɗa shugabanci, to wannan an tozartar da amana kenan. Wato ya kamata a ce duk shugabancin da ake ana yin sa on merit, wanda ya cancanta shi ake shugabanci. Amma in dai ana naɗa shugabanci ba wanda ya cancanta ba, to an shiga wannan ƙarƙashin. Yanzu ko yau duk shugabancin mu haka ne, kowane iri ne, hatta malamai lakcarori shugabancinsu haka ne. Ɗaukan ma'aikata ana yi waye aiko ka, komai ana yin haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan tozartar da amana ce. Wannan shine muka ya zanya da yawa daga cikin amanoninmu mun tozartar da su, saboda wanda muke naɗa shugabanci ba su cancanta ba. To su waye za su naɗa wanda ba su cancanta ba? Mutane. Mu muke naɗa wanda ba su cancanta ba. In kai ka yarda a matsayinka na musulmi, kai duk wanda za ka zaɓa ka dangwala kana tsakani da Allah za ka yi, to wannan shikenan ka nannaɗa, ijtihadin ka ne. Amma in wani abu zai ja ka ka yi ba wannan ba, saboda wani abun duniya ko mukamin da kake so za ka samu, ko saboda kaza ko saboda kaza, to ka tozartar da amana. Sannan waɗannan shugabancin da muke gani na amana, na mas'uliya, abu ne mai haɗari, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Abizar. Manzala ya faɗa, wanda ya faɗa an Abizar qala qultu ya Rasulullah ala tasta'milni, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ni ma ba za ka naɗa ni ba, ba za ka ɗauke ni ba ka shugabantar da ni, ni ma ka sa ni in kula da wani abu? Yace sai manzo sallallahu alaihi wasallam yadda kika faɗa ne ga faɗa ce ka faɗa ta. Yace ya Abazar innaka da'ifun wa innaha amana, kai mai rauni ne. Menene mai rauni abu?
Zar. Abu Zar fa yana da amana, yana da gaskiya. Manzo Allah ya yabe shi ma, bai ga wani mai gaskiya irinsa ba. Yana da kaza, yana da kaza, amma aka ce da'ifun ne kai. Saboda shugabanci yana buƙatar ƙuwa da amana da ƙarfin iya zartarwa da sanin idara da sanin abubuwa da komai da komai da yadda gudanarwa. Duk amanarka da gaskiyarka, in baka san tsarin gudanarwa ɗin nan na ƙasa ba, sai a baka ka tozartar da ita. Saboda kai zuciyarka clean ne. Musamman mu yanzu a Najeriya, da duk mutum 10 in za ka yi mu'amala da su, takwas ba mutanen kirki ba ne ba. Kai wannan imanin ma ka riƙe wannan ya zama ƙanun, doka ce a zuciyarka. Duk mutum 10 da aka haɗa ka da su, to mutum takwas ba na kirki ba ne ba. To a irin wannan kwamacalar ta ƙasa da ko'ina, to ya kamata ka yi taka tsantsan, ka ga me ma za ka iya karɓa, me ba za ka iya karɓa ba. In aka fito da kai wani abu, ka ce ba za ka yi ba, domin manzo Allah ya ce shi da'ifun ne, ko wa innaha amana, kuma amana ce, wa innaha yawmal qiyama khizyun wa nadama, kuma ranar tashin alƙiyama ce. Wannan za ta kasance ga duk shugaban da ya shugabanci bai ba da haƙƙinsa ba yadda ya dace, zai zama ar ne a wajen shi da nadama, tozarci ne da amana da nadama, sai ya yi wayo Allah, ina ma bai karɓa ba. Wannan maganar da ake fa ba gwamna ba ko shugaban ƙasa, ku ji, har amira ta Imwan, har shugaban Izala, har shugaban kowa, dukkansu haka suke, khizyun wa nadama. Don yanzu babu shugabannin, ya kamata waɗanda suke gaban mu mu yi magana da su. Yawanci su shugabannin ma da yawa ba su jin irin wannan hadisan, ba su jin wannan ayoyin, suna can suna sabgogin su. To mu da muke ƙasa ƙasa, mu ɗaliban ilimin, mu da muke ƙasa ƙasa, mu ɗaliban ilimin da muke iya jin wannan, to ya kamata mu rinƙa ɗauka direct da mu ake, mu mu gyara, mu gani in muka gyara, ka gani ƙasar da ba za ta gyaru ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa wannan khiz ne wa nadama. Ashe kenan duk abin da za ka ɗauka, to ka san lalle ka ɗauke shi za ka iya yi. Idan ba za ka iya yi ba, to ka bar shi, ya fi komai sauƙi. Kaga kenan wannan yake wajibi akan dukkanmu. Abu a taƙaice daga ƙarshe saboda lokaci, wajibi ne akan mu dukkan wannan amanonin amma da muka faɗa ta shari'a da ta addini da ta komai da komai mu kiyaye, domin kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu la takhunu amana, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum la ta'lamun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa, ku ha'inci amanoninku kuna sani. Da haka kada mu ha'inci amanoninmu. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da ku mayar da amanoni zuwa ma'abutarsu. Don haka khiyana, ha'incin amana, alama ce ta alamomin munafunci. Duk wanda aka bashi wannan amana ya ci ta, to amana ce, alama ce ta yana da alamomin munafunci. Dukkan mun karanta hadisi, domin hadisi na arba'un al-hadith, arba'un Nawawi, ba wanda bai karanta ba anan. In ko mutum bai karanta arba'un Nawawi, to wannan ai matacce ne yake yawo a duniya. A ce yanzu ka kai hau wannan baka karanta, dukkan mu dinnan muna fatan ba wanda bai karanta arba'una ba. In ko baka karanta ba, to je ka kwanta amma kabbara huɗu, domin ka gama yawo, ban san amfanin ka a duniya ba. To kaga a hadisin wannan duk mun karanta cewa daga cikin alamominsa shine in aka bashi amana ya ci ta. In aka bashi amana ya ci, alama ce ta munafiki. Don haka khiyana da muke gani manya-manyan zunubai ne, kabira ce daga cikin kaba'ir, kuma girman zunubinta ya girma. Don haka dole wanda yake yi ya tuba, kuma ƙofar tuba a buɗe take. Domin Allah ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya kuwa inda kuka yi imani, kada ku yanke kwaɗayinku ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kada ku yanke, domin ku gaggauta tuba, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji, domin Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana karɓar tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Da haka yanzu ya kamata mu tuba, mu koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu yafe wa junanmu duk wata ha'inci da cin amana tsakaninki da mijinki, tsakaninki da mai gidanki da maƙociyarki, tsakaninki da kishiyarki, tsakaninmu da zamantakewanmu. Mu kiyaye waɗannan amanonin, mu kiyaye amanar Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ɗora mana ta bin addinin Allah, ta riƙe umarni da hani. Mu zamanto mun yi tuba na gaskiya, Wanda muke gaggauta barin dukkan wani zunubi da muke, ko mu yi nadama, ko mu yi azuma cewa ba za mu ƙara aikata wannan zunuban ba. Idan a cikin laifuffukan da muka yi akwai haƙoƙin mutane, to mu yi ƙoƙari mu kai su, mu bayar da haƙoƙin al'umma a kanmu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shela, ya ce ya tara sahabbansa, ya ce duk wanda yake da wani haƙƙi na wani a kansa, to yanzu ya maza ya sauke kafin lokacin da za a zo ranar tashin alƙiyama. Domin ranar tashin alƙiyama duk wanda ya zo min da amanar da ya ci, ya ɗauko rago ko ya ɗauko ƙullon kuɗi ko ya ɗauko fili ko ya ɗauko abin da ya ci, to kai ya sake ya ce ya san ni ranar tashin alƙiyama. Sannan wani hadisi na tsoro, mai tsoro, wanda ake jingina shi da Abdullahi ɗan Abbas. Wasu ka ce hadisin mauquf ne, an jingina shi da Abdullahi ɗan Abbas, wasu ka ce marfu ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ranar tashin alkiyama za a zo da mutum, ya zo gaban hisabi, a auna dukkan kayansa, gabaki ɗaya kayansa ya yi lafiya lau. Sai kuma Allah ya ce masa sai me? Sai ya ce ai ba komai ya Rab, ga kayana ya cika, komai na yi. Sai ce a kana da matsala guda ɗaya, akwai ta amana, wata amana da aka taɓa baka kaci, wani kuɗin mutane da aka ba su ka je ka zagaye su, wasu abubuwa da aka yi da aka baka ka cinye, wasu kaza da kaza. Sai a ce mai oh, sai ya tuna, na tuna, to yanzu ya zan yi? Ita kaɗai ce matsala ta? A ce ita kaɗai ce matsalar ka, je ka ɗauko ta. Sai a haɗa shi da mala'iku, sai su tafi wuta. Sai gangara, suna tsaye a ƙofar wuta, sai gangara rami, sai ya je ga kuɗin ga su nan a ledarsu da jakarsu da abubuwan da kai, yanda dai kika ci ɗin nan ko ka ci, yanda ka ɗebe wa mutane a gwamnati, yanda kai menene, ga ta nan dai amanar, ga ta nan da aka baka ka kiyaye. Sai ya tuna ta, sai ya ɗauko ta, sai ya ɗora ta akan kafaɗarsa, sai tattako, sai tattako, sai ya zo dab da zai fito, yana ganin mala'iku, sai wannan amana sai ta zame, sai ta koma ciki, sai ya ƙara komawa. Aka ce haka zai yi ta yin abadal abidina, har abada haka zai rinka shiga. To ka duba ka gani, ka gama sallarka, ka gama azuminka, ka gama yawon da'awarka, ka gama addininki, kin gama duk abin da kike yi, amma kawai wasu 'yan kuɗi la yusmin wa la yughni min ju sun cutar da ke, sun hana ki shiga aljanna ko sun hana ka shiga aljanna. Ya kamata kullum ina faɗa, mu mu kiyaye. Wato mu da Allah bai buɗawa ba da za mu ga miliyoyin kuɗi mu kwashe. Allah ya ƙaddara mu abun da yake iya zuwa wajen mu 'yan ƙanana ne. To don me kana talaka, malam, kana talaka, kana noma barema kake a baka kuɗi, kana kafinta sai ka buga katako, kana gyaran wuta, kana makanikan babur, amma ka rinka cin amana, kuma duk cutar da kake 1,000 ce, 2,000, 3,000. Wani irin ƙasƙanci ne? Yanzu akwai ƙasƙancin da ka gama cutar 5,000, 10,000, 3,000, 4,000, ka cuci mutum ne, ka je lahira ka ganka tare da shugaban yanzu da ake cewa ya shugabannin da yanzu da muke ji sun saci biliyoyi da tiriliyoyi. Ai wallahi sun ma 2-0. Ka gama duk abin da zaka gama, yanzu ka je ka tashi da su. Ai kai talaka, kai ya kamata ka kiyaye amana. Mu ga amana a wajen masu aikin ƙarfi. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai samu yake da mutane, ya taɓa wani hannunsa, ya ga gabaki ɗaya kanta, ya rungume shi, ya ce Allah da manzansa yana son wannan hannun, saboda noma yake, saboda faskare yake yi. To yanzu Allah ya jarrabe mu, mai gyaɗa wai in ka tsaya sai ka yi da gaske kar ta cuce ka. Gidan mai sai ka yi da gaske kana kallon lita. Ka je ƙasashen waje, ka je Saudiya, ka je Misira, ka menene, kana zaune za ka miƙa riyalat ɗinka ko jinaihat, kawai ka zauna kana kallon wayarka, ya buɗa ma tanki, ya zuba ma mai. Wallahi baka tunanin zai ci mutun, zai ci kuɗinka ko lita ɗaya. Amma mu yanzu sai shi da kansa ma sai ya ce ka ga na juya, ka ce ka gani, saboda ya san haka ake. Mai ruwa ya yi cuta, mai sai da yaji ta daddaka jan bulo ta haɗa da yajinta ta saya, mai sai da kamu. Yanzu ka je ka duba baƙin mai da ake yi a Kano, na je wajen da an nuna mu diram diram ne na baƙin mai, tsoho suke bi duk inda ake yin juye su saye shi, su cika diram diram, su zo da wani chemical fi rabin galan ba, su juya shi ya koma sabo, a ɗora shi a Total da Mobil da duk manya-manyan sabbin gala, a yi silin ɗinsa, a dawo a ƙara ɗura mutane. Talakawa ne duk suke haka. Yanzu kana da amincin da zaka ɗauki mutum aikin kwadago ya ma birkila na yini guda, zaka ba shi 3,000 ka je ka zauna?
Siminti za ka kawo su ɗauke su sayar, waɗannan masu yin aikin ƙarfi ɗin. Wato da yawa daga cikin al'umma ta zamanto ma ka rasa wa za ka amince da shi. Matarka baka amincewa da ita. Da yawa daga ciki kana ga ana ja in ja ne. Wani in ya zo gida sai ya fitar da kuɗin ajihunsa ga baki ɗaya ya kirge, ya ce, "Wance Larai?" Ta ce, "Na'am." Ya ce, "To kin wallahi kin ga yau da 10,000 kawai na dawo." Ya ajiye. Hikima ce, dan in ka batta baka ƙirga ba sai ta kwashe biyu ko uku. To duk irin wannan, shi mijin cin amana, matan cin amana, ƴaƴanka fa. Yanzu ina iyaye da yawa, ina acting provost a Daura, mutane da yawa yanzu suke kawo. Akwai baban da ya bugo mun ya ce, "Haba acting provost, ku ji tsoron Allah." Na ce, "Me muka yi?" Ya ce, "Yanzu ɗana ya buga min waya, waya ce a kawo kuɗin auditorium 2,000." Na ce, "Kuɗin auditorium 2,000?" Ya ce, "Ka ce ya zo ya same ni." Ya zo ya ce, "Kai, shiga hall da ake lecture na auditorium shi ma mun sa kuɗi." Ya ce, "Wallahi kuɗi na ne na rasa yadda zan yi, shine na buga mishi wannan kalma." Haka ba ake a kawo kuɗin menene, a kawo kuɗin laboratory, a kawo kuɗin wane ne, haka ake ta amsa. To wato cin amana da ha'inci da yadda ake al'umma a tsakaninmu shi ya fata-fata da mu. Idan har muna so mu ci gaba daga ƙarshe a ƙasar nan, so shugabanninmu sun ji tsoron Allah su riƙe amanan mutane, sai talakawa sun ji tsoron Allah su riƙe amana, sai shugabanni dukkanmu da masu kuɗi da masu kamfanoni da masu sana'o'i su riƙe amana. Don yanzu wane ne ba wane ne ba, shugabannin haddith wala haraj, talakawan haddith wala haraj, masu kuɗin haddith wala haraj. Kowa ya nuna ya ci kuɗin al'umma, ya ci amanar mutane shine burgewa, shine wayo. In ma baka iya cin ku amana ba, to kai ne bigidaje, kai ne ɗan ƙaure. Bada addinu ghariban fa sayakunu ghariba. Manzo Allah ya ce daman addini ba ko ya koma kuma haka zai zama. Fa tuba lil ghuraba. To madalla da bakin ka zauna a rinka ganka dan ƙauye ne, dan arewa ne kai, mai faɗar gaskiya ne kai, ba ka yi da kai. Duk abin da ake cuwa-cuwa na cin amana kakka shiga, kakka sake ka shiga ka'idan nan ta Yahudawa: "If you can't defeat them, join them." Wannan Yahudanci ne. "If you can't defeat them, leave them." Wannan shine addini, shine Musulunci, shine Allah ya ce, shine manzon Allah ya ce. Mu ba a barna da mu a Musulunci. Duk wanda ya shiga aka yi barna da shi, to ba zai ci lalai ba, zai gani ranar tashin alkiyama. Allah ka kare mu, ka kare mutuncin mu, ka kare addinin mu, ka tsayar da mu akan amana. Ya Allah, ka kare zukatan mu, ka taimake mu, ka taimaki shugabannin mu, ka taimaki al'ummar mu, ka tsarkake zuciyar mu, ka kawo mana ɗauki ya Allah. Allah, ƙasar mu tana wani hali, Ubangiji maɗaukakin sarki, ka kawo mana agaji. Allah, ka taimake mu da taimakonka. Allah, ka taimaki mutanen Falasɗin. Allah, ka karya Yahudawan Amerika da Ingila da Germany da Italy da Canada da duk masu goyon kashe musulmi da rushe gidajensu. Allah, ka rusa su ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.